Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Zamani TV. A yau insha Allah za mu kawo muku bidiyo ne game da yadda ku samu kuɗi a PalmPay, yadda za ka yi referral kai tsaye ka samu kuɗi insha Allah. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, ga wanda ba su mana subscribe ba, daure su mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, ku zaɓi all, kana kuma ku mana liking. Yan uwa, sannan kuma ina mai ba ku haƙuri game da delay da kuka fuskanta. Za ku ji kwana 2 na yi shiru bana cewa komai. Hakan ya faru ne saboda kwana 2 bana da lafiya ne gaba ɗaya. Yanzu ma na ɗan samu sauƙi ne ya sa na ce bara in ɗora muku bidiyo insha Allah. So a taƙaice dai mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Da fari dai za ka shiga cikin application ɗinka na PalmPay. Ok, bayan ka shiga cikin application ɗinka na PalmPay, shine abin da za ka yi kawai shine ga wani wuri nan da aka rubuta referral, refer and earn. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi na zagaye shi. So wannan wurin gashi nan da alamar 4,500 a sama. Shine wurin da za ku shiga kai tsaye. Ok, bayan kun shiga wurin kai tsaye, gashi nan kamar yadda kuke gani nan, na farko ga 1,388 nan. So wannan abin da kuke gani shine kuɗi wanda suka baku. Misali wannan sun baku shi kyauta, so amma bare yiwu ku cire shi ba, dole sai ya kai 1,400 kenan. Kun ga naira 12 ne bai kai ba. So abin da suke nufi shine za ka gayyaci mutum biyu. Gashi nan, invite two new users to reach one four and withdraw. Za ka gayyaci mutum biyu ne, ka duk mutum ɗaya za su baka aƙalla naira 6. So da sun baka kuɗin ka zai kai 1,400 sannan ka cire shi. So ya za ka yi wannan referral ɗin? So abin da za ka yi shine kawai daga nan ga wurin da aka rubuta invite now, kawai shi za ka taɓa. A taƙaice kana taɓa invite now. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuna muku nan ta yaya za ka yi referral na mutum. So abin da za ka yi shine za ka zaɓi ta ina ka tura mai link. Misali ka taɓa WhatsApp. Da zarar WhatsApp ɗinka ya buɗe, za su nuno ma nan kamar haka, ka zaɓi wurin da za ka tura wato ainihin shi wannan link ɗin na referral ɗinka. Kun gane? Wannan referral link naka ne wanda za ka gayyaci wani ta hanyarsa. To abin da za ka yi, misali, kun gane, just kawai za ka misali za ka tura ma wani haka. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan na tura. Yawwa. Kamar yadda kuke gani gashi nan na riga da na tura shi. To kamar yadda kuke gani wannan da suka gashi nan wannan na tura shi ne referral link nawa kenan wanda zan gayyaci wani da shi. So a taƙaice dai wannan abin da ake buƙata shine wannan link ɗin amfaninsa kawai shi wanda zai yi registration, wanda za ka gayyata ka seta ma, kai tsaye zai shiga cikin wannan link ɗin kamar yadda za mu shiga yanzu ku gani, zai sa number wayar shi. To a taƙaice misalin abin da nake so ku gane, ko da a ce mutum bai shiga da kansa ya saka wannan number wayan nashi ba, kai za ka iya shiga da kanka. Misali idan kai za ka karɓi wayar shi da kanka kai mai registration, za ka iya karɓar wayan shi. Misali idan za ka mai registration, kai kawai ba sai ka tura mai link ba, kawai ka shiga ta wayarka. Misali kamar idan kun kula, ni ma da na tashi tura send to yourself ne. Kun gane, na tura saƙon ne zuwa namba na misali. Za ka iya tura saƙon zuwa namba ka ko number wane ne, kawai sai ka shiga. Misali kamar yadda kuke gani yanzu zan shiga cikin link ɗin. Gashi nan kai tsaye na danna kan link ɗin, zai shigar da ni ciki. Ok, kamar yadda kuke gani wannan dai a taƙaice link ɗinka ne. Wannan shine referral link ɗinka. So kamar yadda kuke gani dai gashi nan zai shige mana ciki. Yawwa. Ok, to kaga daga nan kawai ya kawo ka ciki. To misali nan kawai a wayarka za ka yi wannan abun, ba dole ne sai ka samu mutum ka tura mai yayi wannan abun ba. Kawai a taƙaice abin da ake buƙata da wannan, mutum ya sa number wayarsa, a tabbatar da cewa kai ne nan wanda kai referral ɗin shi, ma'ana kai ne nan wanda ka gayyace shi ba wani ba. Kun gane? Amma idan misali kamar wani ya gayyace shi a gefe ya je sa number wayarsa, so ko da a ce ka yi, za ka ga an ce.
"You have been invited by wani" a gefe, a nuna ma number wayar wanda ya gayyace shi. So haka zalika kai ma idan ka gayyace shi, ka gane, idan ka gayyace shi a yanzu haka za ka yi successful yayi, za ka ga an tura ma saƙo, gashi nan an tura ma number "has added phone number on your", gashi nan dai za su nuna maka. So a taƙaice misali bara in gwada muku gani. Ok, kamar yadda kuke gani, misali gashi nan zan saka number. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa number. So kawai zan taɓa wannan wurin da aka rubuta "claim now". Gashi nan kamar yadda kuke gani, "claim now". Kun gane? So kamar yadda kuke gani, daga nan zai nuna mana success. So ƴan uwa, kun ga daga nan kai tsaye ya kawo mu, kun gane? Kawai tsaye ya kawo da mu cikin application ɗin mu. To idan kai haka, hakan yana nuna ma cewa yayi. Wani lokacin kuma za ka yi bai ma shigo da kai cikin application ɗin ba, kai tsaye ya nuna maka kawai success ne. So wannan gashi dai ya kawo mu cikin application ɗin a taƙaice. To misali yadda za ka tabbatar da cewa wannan abin yayi ko bai ba, gashi nan daga can sama alamar wani ƙararrawa, gashi nan alamar notification da haka za ka taɓa a kan shi. Idan kai clicking a kan shi, ga saƙo nan na ƙarshe da suka tura ma, gashi nan "Reward reminder, your friend". Okay, gashi nan "your friend", ga number wayar nan da ƙarshe sun sa mana 5686 "has added a phone number on your refer and earn task. Remind your friend to sign up on PalmPay for you to collect your", gashi nan 140 reward dai. Kun gane? So a taƙaice wannan abin da yake nufi, gashi nan wanda na gayyata ne ya sa number wayarsa. So kun ga misali nan da wayarsa nake, ba wai number, ba wai wayar shi wannan wanda za a buɗe mai ba. So kawai a taƙaice kamar yadda kuka ga na yi, duk wanda za ku gayyata za ku iya ku mai haka, ko kuma idan ta online ne za ku iya ku tura mai link ɗin, kawai ya shiga ya sa number wayar shi, ya je kai tsaye ɗauko application ɗin ya registration. So nan ina yi muku misali ne, ƙaddara cewa mutum yana kusa da ku, ta yadda ba sai kun sha wahalar tura mai wani link ba. So sannan kuma misali hanya na biyu da ku iya tura mutum link idan a kusa da ku ne, ko kuma ku sa number wayarsa ba tare da wani ɓata lokaci ba, za ku koma wajen, gashi nan dai, refer and earn, wurin da ake samun wannan referral ɗin. So a taƙaice kamar yadda kuke gani nan gashi wannan, gashi number da aka sa, number da na sa a referral ɗina, gashi ta hau kan tsarin my invitees, waɗanda na gayyata. Kun gane? To amma babu abin da na samu ta ɓangaren sa. Kamar yadda kuke gani, ga wani wuri nan da na zagaye an sa "sign up". To sai aka yi plus naira, gashi nan ₦3. Yana yin registration, wannan number da na sa, kai tsaye za su bani ₦3. Kun gane? So wannan katin da suke badawa, wannan na ₦100, gashi nan top up airtime. Gashi nan da sun bashi ₦100 nan, kai tsaye yana tura ta layinsa, za su ƙara maka ₦4 kenan. So kun ga ₦7 kenan. So da kun yi wannan, nan wurin zai ƙaru, wannan 1388 nan zai ƙaru ya dawo 1395. So a taƙaice kawai da kun sake gayyatar wani kamar yadda kuka gayyaci wannan, shi ma ya registration, wala Allah wayoyin duka dai a kusa da ku suke, wannan za ku buɗe ma, ko kuma wanne ta online za ku buɗe ma. So wannan harkar na san na taimaka ma wasu ku da yawa, ko da a ce wani bai iya wannan harkar ba, kun gane, bai samu damar yayi ba, akwai waɗanda na tabbata za su yi. So mu kuma burin mu, ko da a ce in mutum 10 ma sun kalli wannan bidiyon, ko mutum huɗu ne suka ƙaru da wannan harkar a yadda ake wannan yanayin, mun gode ma Allah, saboda abu ne wanda ake so mutane su ma su shiga su samu rabonsu a ciki. So a taƙaice da mutum ya yi wannan, nan wurin da kuke gani zai dawo ₦1,395. To da ka gayyaci na biyu, shi kuma kai tsaye da ya gama wannan, shi ma zai kuɗinka zai koma ₦1,400. So yana koma 1,400, ga wuri nan da aka ce withdraw, ko za ka taɓa withdraw ɗin nan ne. So da zarar ka taɓa withdraw ka, daga nan kawai kuɗinka yake jira. So abin da za ka yi shine, ko da a ce misali za ka iya fitowa daga baya nan ɗin nan, misali a nan ya kamata ka ga kuɗinka, za ka iya fitowa ka yi bai hauro ba. So kawai abin da za ka yi, misali idan ka koma cikin shi wajen refer and earn ɗin, kamar yadda kuke gani, ka tsaya ka fahimta, ba abu ne na tada hankali ba. Ga wani ɗan wuri nan da aka, okay.
Kun gane, ga wani ɗan wuri nan da aka rubuta reward history, gashi nan na ja layi a kai. Kana taɓa layin, kamar yadda kuke gani, gashi ya kawo mu nan. Wannan abin da ake nufi, ga reward nan. Wannan asalin abin da suke baka, PalmPay referral reward, abin da suke bayarwa na referral kyauta. So kawai kana jawo da shi gefe kan withdraw ɗin nan, za ka nan task ɗin, gashi nan. A nan za ka ga tsarin reward ɗinka. Wala Allah ka ga yana processing, amma ko da ya tafi processing ɗin, within 24 hours kuɗinka zai sauka a account ɗinka. So a taƙaice, wannan da kuke gani, kun gane, shine asalin bayani yadda aka samu kuɗi da wannan abun. Ba wani abu ne na hayaniya ko tashin hankali ba. Sannan hanya ta biyu, wannan za ku iya tura, misali in kuka haɗu da mutum za ku yi registration, za ku iya ku taɓa invite now. A maimakon ku tura shi ta WhatsApp, za ku iya shiga ta Chrome, misali kamar da, ok, ni ba su bani ma damar shiga ta Chrome ba saboda na yi disable ɗin Chrome ɗina saboda, ok, kun gane, na yi disable ɗinta ɗazu, ina aiki da wani application daban. Kun gane dai ku, misali za su iya nuna muku Chrome a nan. So kawai kai tsaye za ku iya shiga ta Chrome ku je ku saka. So abin da za ku yi kawai shine ko ku tura ta WhatsApp ko kuma ku shiga ta Chrome kai tsaye ku sa. So kawai dai wannan link ɗin ake so ka shiga. Idan ka shiga link ɗin, ka sa nambar wayar mutum. Bayan ka sa nambar wayar mutum, shi kuma kawai sai registration. Kawai abin da ake buƙata kenan. Ka sa nambar wayar mutum, kai adding ɗinta, ka yi inviting nashi kenan. Shi kuma sai ya sign up, sai registration. Ko kuma shi ya sa nambar wayar ta, sai registration. Kawai abin da ake buƙata kenan. So yan uwa, da ka yi wannan abin, just za ka dinga cire kuɗinka ne ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ko mutum ba shi da adadin wai a ce iya kaza za ka iya samu. Sannan ku kula da wani abu, ga wani wuri na expire in 6 days, 23 hours, 48 minutes and 0 seconds. So abin da ake nufi da nan shine wannan task ɗin, misali na gayyaci mutum ɗaya, ban ƙarasa mutum ɗayan ba, a cikin kwana 7 dole ka gama wannan mutum biyu. Amma idan a kwana 7 baka gama ba, so kai tsaye zai yi expire ne, sai dai wani sabon task ɗin ka ƙara yin wani sabon referral ɗin. So wannan ba abu ne dai na hayaniya ko tada hankali ba. ‘Yan uwa, fatan kun gane wannan bidiyon me nake nufi. Ok, sannan ‘yan uwa, insha Allah a bidiyon da zamu yi na gaba zan nuna muku yadda za ku samu data kyauta ta ba wai dai data ne mai yawa ba. A matsayinka wanda yake sabon zuwa, wanda kai registration yanzu haka, idan ka bi wannan hanyar za ka sami data ta guda 100 ne ina ganin dai kyauta za su baka PalmPay ba tare da ka sa kuɗinka ba. Sannan wannan abun ku fuskance shi, ba wani abun wahala ba ne. Duk mutumin da ka sa ma link ko kuma kai ka shiga aka sa number wayar shi a cikin wannan link ɗin aka yi adding ɗinta, ma'ana ka yi ka gayyace shi kenan, kawai kai tsaye abin da ake buƙata ya yi registration, ya cire katin nan. Kawai wannan abun su ake buƙata. Mutum ya yi adding phone number sa, sannan ya yi registration, ya cire wannan katin. Wannan abu ukun kawai su ake buƙata. Duk mutum biyu da ya haka za ka samu wannan ₦1,400. Idan mutum shida suka yi kamar yadda kuka gani, mutum shida kenan, za ka samu 4,500. ‘Yan uwa, fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan dan Allah dai waɗanda ba su mana subscribe ba su daure su mana subscribe, kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ku zaɓi all, sannan ku mana like, sannan ku biyo mu a bidiyo na gaba insha Allah da mu saka.